Hausa na BBC ke magana akan mita 21 da 25 ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare, Assalamu alaikum, Rabi'atu Kabirin ce ke fatan kun waye gari lafiya. A cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 agogon GMT da Ghana, za ku ji cewa tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce shari'ar da ake masa rashin adalci ce da bita da kullun siyasa. Majalisar Yaƙin Isra'ila ta sake zama a karo na biyu domin sake tattaunawa kan irin martanin da ƙasar ya kamata ta mayar kan harin da Iran ta kai mata. A Najeriya, jam'iyyar APC a jihar Kano ta ce za ta ɗauki mataki kan ɓangaren da ya sanar da dakatar da tsohon gwamnan jihar Abdullahi Ganduje.
Mutum 27 ne kowace karama, kowace mazaɓa. Mun duba a cikinsu gaba ɗaya babu ko ɗaya da ke a cikin shugabanni. Saboda haka shugabanni suka zo su 27 na mazaɓa suka yi Allah wadai da wannan abun, suka ce kuma ba za su bari ba, za su tafi kotu.
To har a Najeriya, gwamnatin jihar Katsina ta rarraba wa jami'an tsaro motocin yaƙi domin shawo kan matsalar tsaro.
La'akari ga yanayin da aka samu kai, ita wannan armored personnel carrier da ake kira wato APC tana daga cikin kayayyakin da suke taimakawa wajen faɗa da waɗannan 'yan ta'adda.
To za kuma mu je jamhuriyar Nijar, amma kafin waɗannan da ma wasu rahotannin sai na fara da karanto maku labaran duniya. Tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya shaida manema labarai cewa shari'ar da ake masa rashin adalci ce da bita da kullun siyasa, bayan da ya zama tsohon shugaban ƙasar Amurka na farko da ya fuskanci tuhuma ta wani mugun laifi a gaban kotu.
It's a scam. It's a political witch hunt. It continues.
Trump kenan yake cewa wannan shari'a ce ta zamba kuma bita da kullun siyasa ce wadda za ta ci gaba da tafiya a haka har abada. Kuma muna shakkar ba za a yi mana adalci ba. Ana sa ran za a shafe watanni da dama ana shari'ar, inda aka buƙaci Mr. Trump ya halarci dukkan zaman kotun da za a yi. 'Yan sanda a Australia sun ce harin da aka kai a coci a yammacin Sydney harin ta'addanci ne da masu tsatsauran ra'ayin addini suka haddasa. An kama wani matashi bayan da aka caka wa limamin coci da mabiyansa masu yawa wuƙa a lokacin da suke tsaka da ibada.
Video of the service has shown an individual walking towards the altar before appearing to repeatedly stab a
Wakilin BBC ya ce an ga wani matashi a cikin bidiyon ibadar ɗauke da wuƙa inda ya ci gaba da cakawa limamin wuƙa. 'Yan sanda sun ce wanda ake zargi shi kaɗai ya kitsa lamarin kuma ya jima yana shirya kai harin. Majalisar Yaƙin Isra'ila ta sake zama a karo na biyu domin sake tattaunawa kan irin martanin da ƙasar ya kamata ta mayar kan harin da Iran ta kai mata. Tun da farko dai shugaban sojin Isra'ila Herzi Halevi ya jaddada cewa za su mayar da martani, sai dai ba bai bayyana lokacin da za su mayar da martanin ba.
We are closely assessing the situation. We remain
Ya ce muna ci gaba da nazari kan lamarin kuma a shirye muke a koda yaushe. To kuna sauraron labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Likitocin asibitoci a Kenya na shirin yin tattaki zuwa ma'aikatar lafiyar ƙasar a Nairobi, babban birnin ƙasar, wata guda bayan fara yajin aikin da ake ci gaba da yi kan albashi. Likitocin da ke cibiyoyin kula da lafiya na jihar na zargin gwamnati da ƙin biyan su haƙoƙinsu da kuma kasa ɗaukar likitocin da aka horar da su bisa wasu sharuɗan da aka riga aka cimmawa. Shugabannin 'yan hamayyar ƙasar sun yi barazanar shiga tattakin domin tilastawa gwamnati sauraron buƙatun likitocin. Majalisar Dokokin Birtaniya ta yi watsi da sauye-sauye shida kan sabon ƙuduri mai cike da cece-kuce wanda zai ba da damar tura masu neman mafaka zuwa Rwanda. Yanzu dai ƙudurin zai sake koma gaban Majalisar Dattawan ƙasar domin sake yin nazari akan sababbin sauye-sauyen da ya ƙunsa. Rahotanni na cewa Birtaniya na irin wannan tattaunawa da ƙasashen Armenia da Ivory Coast domin samar da irin wannan yarjejeniya da za ta ba ta damar mayar da masu neman mafaka ƙasashen. Masu suka dai sun ce ƙudurin ya saba doka ta ƙasa da ƙasa. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To madalla, bayan labaran duniyar daga nan sashen Hausa na BBC, yanzu kuma sai rahotanni, kuma za mu faro shirin ne daga Najeriya, inda jam'iyyar APC a jihar Kano ta ce za ta ɗauki mataki kan ɓangaren da ya sanar da dakatar da tsohon gwamnan jihar kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje. A jiya Litinin ne wani reshen mazaɓar Ganduje da ke ƙaramar hukumar Dawakin Tofa a jihar Kano ya sanar da dakatar da shugaban jam'iyyar na ƙasa. Daga bisani kuma shugaban jam'iyyar APC din a matakin ƙaramar hukumar Dawakin Tofa ya watsi da matakin.
Shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano Abdullahi Abbas ya yi zargin cewa waɗanda suka dakatar da Ganduje makusanta ne ga wasu masu riƙe da mukamai a gwamnatin jihar ta NNPP wadda ke mulkin jihar. Ga dai ƙarin bayanin da ya yi wa Khalifa Shehu Dokaji.
Mun ɗauko list ɗin jam'iyya na shugabannin jam'iyya na mazaɓar Ganduje, mutum 27 ne kowace ƙarama kowace mazaɓa. Mun duba a cikinsu gaba ɗaya babu ko ɗaya da ke a cikin shugabanni. Saboda haka shugabanni suka zo su na su 27 na mazaɓa suka yi Allah wadai da wannan abin, suka ce kuma ba za su bari ba, za su tafi kotu. Haka wanda mutumin da aka ce Halluru Gwanjo shi ma ya zo wajen ya ce ai amai Allah ya isa, ce an zalunce shi, bai san maganar ba, ba shi aka yi, kuma zai tafi kotu ne hakkinsa. Saboda haka wannan lalata ce, shakiyanci ne kawai, abin da bai shafe ku ba, ba jam'iyyar ku ba, haka ku zo ku shiga. Na tabbatar maka za mu bi hakkin wannan, za mu je kotu, sai mun tabbatar wa'annan mutane za mu kai su kotu.
Wanda ya ba da sanarwar dakatarwar ya ce shi ne mai magana da ko bayar da shawara harkokin shari'a ga jam'iyyar APC a
Na ce maka ya zo da kansa ya yi magana, ya yi Allah wadai da wannan, kuma zai tafi kotu ne neman hakkinsa, an yi amfani da sunansa. Wannan ba abin da ya haɗa shi da jam'iyyar mu, wannan tsari ne na gwamnatin jihar Kano da jam'iyyar su mai kayan gwari suka shirya suna tan wannan shine hanyar da su mutuncin shi ga Dr. Ganduje.
Amma caman, wani hujja kuka dogara da shi cewa su ne suka yi muku wannan abu da ya faru?
Yan jam'iyyar su ne duk an sun nuna mana su, wannan za su ce maka wannan kaza, wannan yaron, wannan gashi na sun gan shi yaron dan majalisar tarayya ne, wannan sun ce yaron dan majalisar jiha ne, wannan sun ce duk sun gaya mana, shi ya saka muka tabbatar haka. Idan ma ya kasa saka hula ta sama mai roɗo ya kasa cire ta, duk ga suna a hoto su tara mun gan su ai da suka aka zauna, kuma mu kowanne sun gaya mana sunansa, kowanne mun bai lauyoyin mu sunayensu, za mu tafi da su, za mu kai su kotu, ba za mu yi da wannan abun ba.
Ba kwa ganin rikicin cikin gida ne ya haifar da aka samu wannan rabuwa da har ta kai ga dakatar da shi?
Abin da kika maka ai ba yan jam'iyyan wani, idan yan jam'iyyan mu ne sai ka ce rikicin cikin gida, me ya haɗa mu da kayan gwari? Ai ba mu cikin gida ba ne. Me haɗa mu da gwamnatin jihar Kano? Ai ba cikin gida ba ne. Da yan jam'iyyar mu ne suka yi sai ka ce rigimar mu ce ta cikin gida, ko kuma sha'awar su ce, ko kuma rigimar su ta karamar hukumar su ko ta mazaɓar su. Babu shugabannin mazaɓan nan a ciki, babu shugabannin local government a ciki, ba shugabannin jiha. Ya dan wata jam'iyya zai shiga jam'iyyar mu? Shikenan sai na shiga jam'iyya mun kori Kwankwaso, sai mu ce mun kori Abba. Ina APC ko yaran ma APC ce su kori Abba. Haka ake yi, haka ake jam'iyya. Wannan shakiyanci ne kawai, kuma za mu koya musu hankali shine lalle za mu bi hukuma sai an fidda haƙƙin mu akan wannan, ba za mu bar wannan abun ba, za a ƙara a ringa yin siyasa ana yin haka.
Wannan kora da suka yi Musa babu ita kenan, babu dalilinta.
Dan kayan gwari ne zai kori, zai karɓi ɗan APC, mai haɗa mu da jam'iyyar, mai haɗa su da jam'iyyar, suna tasu da mu muna su kori Kwankwaso ko su kori Abba. Amma ina ruwanmu da su? Ba su isa su kore mu ba, ba ruwanmu da su, ba ruwansu da mu. Wannan abun a wajen mu da wannan da zancen banza da zancen mu uwarsu ɗaya ubansu ɗaya wajen mu.
Kenan gwamnatin Kano da NNPP za ku kai ƙara?
A'a, wa'annan mutanen da muka gani guda taran ga sun zauna, su za mu kai ƙara akan sun ce su suka kora, ba 'yan jam'iyyar ba ne, me ya shigar da su?
Me zai zama makomar tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje akan wannan kujera tasa?
Ya za a yi magana shikenan a ɗauka na gaskiya ne, wa'annan ba 'yan jam'iyyar mu ba ne, shikenan sai mutumin da ba ruwansa jam'iyya shikenan sai ya shiga jam'iyya ce shikenan na kori Kwankwaso, ba daidai ba ne, ba shi da abu a cikin jam'iyya, ba ɗan jam'iyya ba, ba shugaba ba. Wannan hakkin shugabanni ne, in ma yin ne ba shugabanni ba ne, na gaya maka.
Shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano Abdullahi Abbas kenan. To jam'iyyar NNPP mai mulki a Kanan ta mayar da martani.
To nan suna zuwa kotu suna jin kunya. Wannan ma sun je kunya su ji, domin abin da ya faru gaskiya ne, haka yake. Wa'annan mutane 'yan jam'iyya ne na gaskiya suka dakatar da shi, su ba su san ɓallar da yake yi a matakin mazaɓa ba, ba san ɓarnar da yake a matakin lokacin gama ba. Wa'annan fa 'yan alo-alo ne na siyasar jihar Kano. Amma ita jam'iyya ta ƙasa tuni ta ba da umarni a kulle ofisinsa.
To sai ku biyo mu a shirin hantsi domin jin cikakkiyar hirar. To har yanzu dai muna jihar Kano ta Najeriya, inda manoman rani a jihar suka ce sun fuskanci mummunan asarar tumatir sakamakon wata tsutsa da take cinye tumatir ɗin a gonakinsu. Manoman sun ce sun yi asarar amfanin gona da ya kai kusan naira miliyan 500. Ga rahoton Umar Mika'il.
Manoma a ƙaramar hukumar Bagwai ta jihar Kano sun ce matsalar ta shafi kusan hekta 3,000 na gonakinsu da suke noman rani na tumatir. Bello Idris ɗaya daga cikin manoman ne da matsalar ta shafa, kuma ya bayyana yadda tsutsar ta addabe su.
To mu ne manoma tumatir da muke noma tumatir, Allah wa rasuli, Allah na jarraba mu da wata irin wata kala ta da tumatir. Za mu noma tumatir mu sai man feshi abin nan, mu sai taki 50,000. Mun rasa yadda za mu yi mu gano kan abubuwan nan. Muna wahala wannan abu, za mu tsaya mu noma abun sai ya yi kyau, duk a tsoron na ta tashe mu aiki ta cinye mana amfani.
Haka shi ma Malam Ismaila da ke ƙaramar hukumar Dawakin Tofa ya ce cikin kwana 2 tsutsar ke cinye tumatirin da suka shuka.
Za mu kawo kayan mu mai noma zuwa shinkafa da masara mu sayar, mu zo mu noman rani. Yana aikin kuma gaba da tsutsa ta zo ta cinye mana shi a cikin lokaci zuwa kwana 1 zuwa 2 a cinye mana shi. Shi ne muke neman taimako ga gwamnati ta taimaka mana. A ɓangaren irin ne ko a maganin fehin ne ake samun matsala, ba sai da mai kyau.
Manoman dai sun ce sun yi asarar amfanin gona da ya kai darajar naira miliyan 500, kamar yadda Ismaila Ilyasu Wakili, mai magana da yawun ƙungiyar ci gaban Bagwai, ya bayyana.
To wallahi girman asara dai a kiyasi akalla asarar nan ta fi ta miliyan 500. A karaman kiyasi kenan, tunda akalla mutane sun noma hekta ta fi 3,000 ta tumatiri a ƙaramar hukumar nan. So kuma gaba ɗaya duk a halin da ake ci daga kwana 10 nan, sati 2n nan, duk wani tumatiri ya lalace. Domin da idona na je gonar wanda akalla ya tabbatar min cewa kuɗin da ya kashe sun fi miliyan 6. Amma ko kwandon tumatiri ɗaya bai ɗauka ba, duk tsutsa ta lalata shi. A kiyasin manoma, manoman da matsalar nan ta shafa ai sun fi 2,000 a dai nan ma yankin yankunan Bagwai kenan. Wanda kuma akwai su Dawakin Tofa da suke kusa da, saboda fadama ce, irrigation scheme ne haka, akwai ƙananan hukumomin Dawakin Tofa, Bichi da Tofa da suke attached to gurin. Wanda a yanzu haka ko ɗazun nan gonakin da nake kewaye duk tumatirin ya lalace ya ƙone, kamar an yi masa feshin ciyawa haka tumatir yake koma.
Matsalar dai na iya shafar wadatar tumatirin a Najeriya, wanda karancinsa a yanzu ya haddasa tsadarsa. Manoman tumatir ɗin sun yi kira ga gwamnati da ta kawo masu ɗauki tare da ɗaukar mataki na musamman kan magungunan feshi da suka zargi sun haddasa matsalar saboda na jabu da ake shigowa da su cikin ƙasar. Umar Mika'il, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To daga batun noma sai na hawa farashi a Najeriya, inda masana ke ci gaba da tsokaci kan sabbin alƙalin hawa farashin kayayyaki da hukumar ƙididdigar ƙasar ta fitar. Alƙalin hukumar sun nuna cewa hawa farashin kayayyaki ya kai kashi 33 cikin 100 a watan Maris, kuma shine irinsa mafi muni da ƙasar ta taɓa gani a cikin shekaru kimanin 30. Alƙaliman sun nuna kayan abinci ne tsadar ta fi shafa. Kuma Aisha Sharif Baffa ta tattauna da masanin tattalin arziki Farfesa Kabiru Isa Ɗandago kan wannan batun.
Wannan hauhawan farashi, in aka ɗauki matsalar wutar lantarki, matsalar man fetur da sauran ma'adinai na ƙasa da ake amfani da su, wanda farashinsu ya hauhawa. Hauhawan farashin na kuma ya shafi dukkan kayayyaki da ake yi a ƙasa ko kuma ake shigo da su daga waje. Ya shafi dukkan wasu hidimomi da ake yi wanda ake biyan kuɗi a kansu. To tun da an ƙaƙƙara kuɗaɗen waɗannan abubuwan, to duk wanda yake hulɗa da wannan kullum, to dole ne su ma su ƙara farashin kayayyakin da suke yi.
Duk da waɗannan abubuwa da ka lissafo, kuma gwamnati na cewa tana ɗaukar matakai, amma kuma har yanzu ana ci gaba da fuskantar ita hauhawar wannan farashin kayayyakin.
To ai duk matakan da ake ɗauka akan monetary policy ne. Wato abin da ya shafi harkar zirga-zirgar kuɗi shine kusan matakan da ake ɗauka. Idan ba a koma kan, in ba haɗa da ɗaukan matakai akan inda kashe kuɗi da kuma samun kuɗin shiga ba. In ba a shiga nan an ɗau matakan da ya dace ba, ba da za a iya warware wannan matsala.
Kamar
Dan kawai ka ƙara rate na interest da ake cada in an biya mutane rate, mutum nawa ne suke zuwa?
an ƙara kuɗin ruwa kenan.
Mutum nawa ne kuɗin ruwa? Mutum nawa ne suke zuwa bankin masu karɓar kuɗi su bashin da za a sa masu kuɗin ruwan? Mutum nawa ne suka cancanta da irin ƙa'idodin da ake sawa na ba da wannan basukan ma? In ka ɗauki dukkan har da suke harkar cinikayya a Najeriya nan, ai waɗanda suke zuwa banki su sami rancen kuɗi da har ma za a ce za a sa masu wani kuɗin ruwa a kai, ai ba su fi kaso 2 ko 1 ma bisa ɗari ba. Wato cire tallafin man fetur da aka yi da kuma kuraren da ake na cire tallafin wutar lantarki duk ya shafe su, ya nakasar da harkar tattalin arzikinsu.
Na baya bayan nan kenan. To misali Profesa, suna siyan kayan da tsada da ana cewa ai da dala yawanci yan kasuwan suke siyan waɗannan kayayyaki, kuma ga yadda dala ta tashi. To gashi ana ganin darajar naira ta fara farfadowa. Shin hakan ba zai sa a samu sauƙin hauhawar farashin kayayyakin ba?
Eh, abin da zai kawo sauƙin hawa kayayyaki shine masu siyo kayan sun wasu samo shi da araha. Ai da tsada suke siyowa, wanda suka siyo da tsada ba za su sayar da arha ba.
Kuma me kake gani ya kamata a yi wajen rage hauhawar farashin kayayyaki?
Shi nake gaya miki akan abinci, tunda shi ne babban abin da ya kamata a biyo muhimmanci. Gwamnatoci a ƙasashe daban-daban da suka sa abin da suke za shiga suna shiga cikin harkar noma sosai. Su haɗa kai da manoma a yi a fitar da kayan abinci na sosai, a tara su rumbu-rumbu. Wanda idan gwamnati ta ga cewa kayayyakin nan sun ɗan fara tsada, sai ta buɗe rumbunanta ta fito da kayayyakin, ita ta sayar wa talakawa a farashin da take so. Wanda kaga duk wanda yake kuma shi yana nashi harkar gona ne daban, in ya ga gwamnati tana sayarwa shi a farashi mai sauƙi, dole shi ma ya sauko a haka ko kuma a bar shi da kayan.
Farfesa Kabiru Isa Ɗandago kenan, masanin tattalin arziki a Najeriya. To yanzu ƙarfe 7 ne saura kwata a Najeriya, haka kuma lokacin yake a jamhuriyar Nijar. 6 saura kwata agogon GMT da Ghana. Rabi'atu Kabirin ciki gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. Za kuma ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. To nan gaba a cikin shirin za ku ji yadda gwamnatin jihar Katsina ta jarraba wa jami'an tsaro motocin yaƙi. Tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya ce shari'ar da ake masa rashin adalci ne da bita da kullun siyasa, bayan da ya kasance tsohon shugaban ƙasar na farko da ya fuskanci tuhuma ta wani mugun laifi a gaban kotu. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Wannan shari'a ce ta tarihi kasancewar Trump shugaban Amurka na farko da ke fuskantar tuhuma akan wani babban laifi. Ta fara ne da ƙalubale na zaɓar masu taimakawa alkali yanke hukunci, inda aka riƙa sallamar waɗanda suka bayyana cewa abu ne mawuyaci su iya zama 'yan ba ruwanmu, wato ba tare da nuna son kai ba a shari'ar, inda alkali ya riƙa sallamar su ɗaya bayan ɗaya har ta kai ga zaɓar waɗanda za su yi aikin su kusan 32, waɗanda su ma aka riƙa yi musu tambayoyi na kwakwa ɗaya bayan ɗaya. Hatta shi kansa alkalin, lauyoyin Mr. Trump sun so a sauya shi. A yayin zaman shari'ar, Mr. Trump ya kasance shiru a kotun in banda magana da yakan yi da lauyoyinsa jifa-jifa, inda duk tsawon zaman kalma uku kawai ya furta ga alkalin kotun, mai shari'a Juan Merchan, a lokacin da ya tambaye shi game da yadda ake buƙatar mutum ya kasance a kotu. Kalmar ko ita ce "yes", wato a. To amma kuma a wajen kotun, Mr. Trump tun da farko ya bayyana manema labarai cewa shari'ar shirme ce kawai kuma wani hari ne akan Amurka. Mr. Trump ya nuna shakku na samun adalci a kotun.
It's a scam trial. If you read
Ya ce, shari'a ce ta zamba kawai. Idan ka karanta abin da duk masana shari'a suka ce a yau, ban ga koda ɗaya da ya ce wannan shari'a ce da ya kamata a yi ba. Zamba ce kawai, bita da kullun siyasa ne kawai. Zai ci gaba, zai ci gaba har abada, kuma ba za a yi mana adalci ba. Abin kaico ne ainin.
Very, very sad thing.
A shari'ar dai, babban ofishin mai gabatar da kara na gundumar Manhattan na zargin Mr. Trump da cewa ya umarci tsohon lauyansa Michael Cohen ya biya wata mata, Ms. Daniels, dala 130,000 domin rufe bakinta akan wata badakala ta lalata da ake zarginsa da aikatawa wadda ya musanta an yi. Masu gabatar da kara sun ce ya yi hakan ne domin zaɓen 2016. Wannan dai shari'a ce da ake ganin za ta iya ɗaukar watanni da dama, wadda kuma ake buƙatar tsohon shugaban na Amurka ya kasance a kotun a duk tsawon zaman. Ana ganin hakan kuma zai iya yin tasiri akan sakamakon zaɓen shugaban ƙasar na watan Nuwamba, domin za ta ci lokacin yaƙin neman zaɓen Mr. Trump ɗin.
Rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana kenan. To a jamhuriyar Nijar, gwamnatin ƙasar ƙarƙashin jagorancin ministan cikin gida ta gana da sabbin magadan gari da aka naɗa a ranar 4 ga wannan wata. Gwamnatin ta ce makasudin wannan taro shine ba wakilan da gwamnatin ta naɗa umarni kan yadda za su tafiyar da aikin su. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Ministan harkokin cikin gida Janar Mohamed Tumbani ya jagoranci taron don tuntuɓar juna tare da sabbin wakilan da aka naɗa na ƙananan hukumomin Nijar. Wannan taro, wanda shine na farko, na da nufin wayar masu da kai kan shugabancin da aka wakilta masu da yadda za su kasance ƙwararrun masu gudanar da ayyukan da za su iya amsa ainihin burin al'ummar Nijar, in ji ministan cikin gida.
Mun jagoranci taro na administrateur délégué don mu san juna. Mu san juna suka aikin da za a musu, aiki da aka gare su gaba, aiki da ya fuskance su, aiki ne na musamman. Su je can su yi sada da al'ummar Nijar, al'umma ta can masu noma na karkara, tunda su ne lalle ya kamata su yi aiki tare da su. Kenan ya kamata mu ba su umarni dan lalle yayin da za su gyara zaman su can tare da al'ummar Nijar, ya za su kula da harakokinsu Ya za su kula da rayuwarsu dan komi ya zo yanda ake so.
Janar Muhammadu Tumba ya kuma kira ga magajin garuruwan da su sauraro koken mazauna karkara, musamman a wannan lokaci na shirye-shiryen damana.
To lalle nan da kalila za a shiga cikin damana. Damana ko tana so shiri. Yau mai gona ya kamata ya shirya gona, ya nemo taki, ya nemo abun da ya kamata. Mai mu sai mu saurari daga gare su, ko za su tafi a gida, za su tafi a can cikin karkara, su ji abun da mutane suke buƙata, abun da 'yan noma suke buƙata, sai su kawo su gaya muna. Lalle dan mu samu ɗauki matakai nan da watanni kaɗan noma ta samu, kowa ya samu albarkacin gona, a samu a aiki yadda ya kamata.
Marijika na ɗaya daga cikin sabbin magajin garuruwan da aka naɗa, wace za ta wakilci mai shiya ta ɗaya. Ta bayyana fata da kuma gurin da suka sama gaba.
Wanga matsayi da manyan mu suka ba mu, mu dai muna godiya gare su. Tun da ba su yi bambanci su ce a wanga mace ce an bata wanga matsayi ba za ta yi aikin da aka bata ba. Alhamdulillah, mun ga mata da yawa an ba su wannan matsayi. Kenan manyan mu sun san muna iya wanga aiki, saboda shi suka ba mu wannan matsayi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya taimake mu, wanga amana da aka ba mu mu samu mu kai ta mu yi ta yadda ya kamata. Aikin da aka sa mu gaba shine za mu yi, Allah ya yarda. Al'umma muna roƙon su su kama muna aiki hannu da hannu, tunda mutum shi kadai bai yi aiki, dole sai an gama ƙarfi. Sai mun gama ƙarfi tare da al'umma da suke ƙasan mu su kama muna mu samu wanga aiki da aka ba mu mu kai shi gaba.
Su kimanin wakilai 105 daga cikin ƙananan hukumomi 266 na ƙasar ne aka naɗa a ranar 4 ga watan Afrilun da ya gabata da za su shugabanci waɗannan ƙananan hukumomi. Tchima Illa Issoufou, BBC Hausa a Jamhuriyar Nijar.
To daga jamhuriyar Nijar ɗin bari mu sake komawa Najeriya, inda gwamnatin jihar Katsina ta rarraba wa jami'an tsaro motocin yaƙi domin shawo kan matsalar tsaro a ƙananan hukumomin da aka fuskanta har-haren 'yan bindiga. Gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ne ya ƙaddamar da rabon motocin a jiya Litinin. Kan haka na tattauna da kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar ta Katsina Nasiru Ma'azu domin jin manufar gwamnatin.
La'akari ga yanayin da aka samu kai, ita wannan armored personnel carrier da ake kira wato APC tana daga cikin kayayyakin da suke taimakawa wajen faɗa da waɗannan 'yan ta'adda. A bisa ga wannan ƙudurin ne aka so a guda 10, wanda kuma zaman da ake a halin yanzu an rasu ga ƙananan hukumomin nan da muke ce ma ƙananan hukumomin da ke a maƙwabtaka da dajin da ɓarayin ke ciki. An raba masu kuma sun tafi, insha Allah sun kama aiki.
Kamar waɗanne ƙananan hukumomi kenan aka rarraba su?
To akwai ƙaramar hukumar Jibiya, akwai ƙaramar hukumar Batsari, ƙaramar hukumar Safana, ƙaramar hukumar Ɗan Musa, sai ƙaramar hukumar Kankara, ƙaramar hukumar Faskari, ƙaramar hukumar Ɗandume da kuma ƙaramar hukumar Sabuwa. Lokacin da muka zo, ƙananan hukumomi guda 23 suna samun barazanar matsalar tsaro. To amma yanzu cike da Allah an daƙile, yanzu ƙananan hukumomin nan su kaɗai muke samun matsalar tsaro, sai kuma 'yan kwana-kwanan nan ƙaramar hukumar Kurfi da ta taso, kuma shi ma cike da Allah da ana ta ƙoƙari ana daƙile shi.
To amma kana ganin adadin waɗannan motocin za su isa?
Eh, daman ƙananan hukumomin suna da waɗansu suna da biyu, waɗansu suna da ɗaya. So ƙarin ƙarfi ne ga wannan aikin. Saboda haka insha Allahu waɗannan motocin za su taimaka gaya wajen faɗa da waɗannan 'yan ta'adda.
To su wa za su yi aiki da waɗannan motoci?
To an yi kaman teams guda biyu. Akwai 'yan sanda, akwai 'yan community watch, ba 'yan sa kai kenan, sai kuma 'yan civil defense. So 'yan civil defense da 'yan community watch ko da 'yan sanda su suka aka haɗa team na mutum goma goma a cikin waɗannan motoci. So an yi kuma team guda biyu, in wannan sun gaji za su ba wannan.
Ta yaya za a iya kula da waɗannan motoci?
To ai cikin yadda Allah akwai tsari ita na ma'aikatar tsaro ɗin da harkokin cikin gida na yadda za su kula da waɗannan motocin, ba za su samu matsala ba. Wannan ai kamar yadda ake kula da motocin yaƙi duka, ai saka mu ma muka ɗauki a matsayin yadda za a ɗauka, ko muna da mutane waɗanda ƙwararru masu gyaran su da kuma kula da su cikin yadda Allah.
Ganin 'yan bindiga za su iya kai hari ko akwai motocin da wahala, wasu na ganin kwalliya ta iya biyan kuɗin sabulu. A naka ɓangaren me kake ganin zai sauya?
Abin da ke tabbatar maki, 'yan bindiga yanzu abin da suke a jihar Katsina Sai dai su je ƙauyukan da za a ji yake suke wahala shiga, cikin minti 5 su je su yi kan mai uwa da wabi suna kashe mutane. Amma yanzu mun tura su, muna ba su wahala a wannan yaƙin da ake, sai dai su riƙa samame, amma ba su iya shigowa guraren da jama'a suke nan sun san za a yi faɗa da su sosai. Saboda haka in Allah da waɗannan motocin, inda ke da wahala zuwa za su je, domin tayoyinsu masu girma ne, za su iya shiga su zo su yi faɗa da su. Insha Allah kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Daman kuma tana biya cikin yadda Allah. Muna samun rago wannan ta'addancin fiye da yadda ba a zato.
Nasiru Ma'azu kenan, kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Katsina. To yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni a taƙaice.
A jiya Chelsea ta ragargaji Everton da cin 6-0 a wasan mako na 33 a Premier da suka fafata a Stamford Bridge. Wannan shine karan farko da aka dura sun tashi kwallaye da yawa a tarihin horar da ta molasa wasa na 531 a Watford da Burnley da kuma Everton. Da wannan sakamakon Chelsea tana ta tara kan teburin Premier da maki 47 da kwanta biyu. Everton kuwa tana ta 16 da tazarar maki 2 tsakaninta da yankun ƙarshe. Haka kuma Everton ta shigar da ɗaukaka ƙara bayan da aka rage mata maki 2 kuma karo na biyu a bana. Sakamakon karya dokar kasuwancin ƙungiyoyin Premier, an fara kwashewa ƙungiyar Merseyside maki 10, daga baya koma 6 bayan ɗaukaka ƙara. Ana sa ran sauraron ƙarar da yanke hukunci nan da 24 ga watan Mayu. Yau ne za a buga wasa na biyu a Champions League domin tantance wadda za ta kai karawar dab da ƙarshe. Barcelona ce za ta karɓi bakuncin Paris Saint-Germain bayan da ƙungiyar Camp Nou ta ci 3-2 a Faransa ranar Talata. Wannan shine wasa na 15 da za su kece reni a tsakanin sa gasar zakarun Turai. Barcelona ta ci 6 da canjar huɗu, PSG ta yi nasara 4. Haka kuma ɗaya karawa ta zagayen kwata final a Champions League za a yi ne tsakanin Borussia Dortmund da Atletico Madrid. Kungiyar Spaniya ce ta yi nasara 2-1 a wasan farko, kuma karawa ta takwas da za su ke cere ne a tsakanin sa gasar zakarin ta Turai. Kowace ta yi nasara 3-3 da canjar ɗaya tsakanin su. Hukumar ƙwallon kafa ta Saudi Arabia ta ce za ta yi wa dokar ɗa'ar 'yan kallo kwaskwarima bayan da wani ya shiga fili ya tsabga wa ɗan ƙwallo Al-Ittihad bulala. Lamarin ya faru a ƙarshen wasan da Al-Hilal ta doke Al-Ittihad a Saudi Super Cup a Abu Dhabi. Ba za a yi wa Andy Murray tiyata a raunin da ya ji a kafa ba a watan jiya, kuma ba a fayyace ranar da zai murmure ya koma fagen daga ba. Ɗan ƙasar Scotland mai shekara 36 ya ji rauni ne a Miami Open. Zakaran Olympic karo biyar ya ce French Open ita ce gasar ƙarshe da zai buga, wadda za a fara daga ranar 26 ga watan Mayun shekarar nan.
To a gaida Muhammad Abdu da labarin wasanni. Sai ku biyo mu a shirin mana hantsi domin cikakken labarin wasannin tare da Muhammad Abdu.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne, muna tare da ku. Idan kuma a shafukan sada zumunta ne, za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To haka yake, sai ku garzaya shafin namu na bbchausa.com don karanta labaran da muka wallafa maku. Akwai labarin menene asalin gaba tsakanin Iran da Isra'ila, kuma ta yaya yaƙin Gaza ya tsananta ta. Me ke faruwa da Adam A. Zango? Za ku samu kuma ƙarin labarin wasanni, akwai kuma bidiyo na hanyoyi biyar da za ku rage wa kanku raɗaɗin matsin rayuwa. Sannan babban labarin da ke kan shafin namu shine yadda gwamnatin jihar Katsina ta rarrabawa jami'an tsaro motocin yaƙi.
Kuma kan wannan labari mun samu saƙonnin wasu daga cikin masu sauraronmu, inda Rilwani Ibrahim ya ce muna jinjina wa gwamnatin jihar Katsina bisa wannan ƙoƙari, Allah ya sa jami'an tsaro su yi amfani da motocin a inda ya dace. Shi kuma Injiniya Hassan Grema ya ce Allah ya sa wannan rarraba jami'an tsaro motocin yaƙi da gwamnan jihar Katsina duk ɗaya ya kawo ƙarshen 'yan bindiga da suka dami al'umma. To da haka kuma muka kawo ƙarshen shirin a madadin Annur Muhammad wanda ya haɗa shirin da Lawal Nuhu Suleiman wanda ya sada da kuni, Rabi'a ta Kabarinka daga sashen Hausa na BBC nake cewa sai an jima.